Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, wato jamhuriyar da take fuskantar kuma matsaloli da dama da suka haɗa da matsin tattalin arziki daga ƙungiyoyi da dama. Har ila yau kuma ƙasar da take fuskantar wato matsanancin talauci da yunwa da fatara da ma abubuwa da suka yi mata katutu. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da wannan tasha tamu mai albarka, za ku ji mu da gagarumin tagomashi da al'ummar Nijar za su tsinci kansu a ciki, a inda za a ƙaddamar musu da wani katafaren aiki a jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma za ku ji mu da rahoto dai daga jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji cewa an samu matsaloli wato a jihar Tillaberi, a inda 'yan bindiga suka sace malaman makaranta a wannan jihar dai. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da bututun man fetur zuwa jamhuriyar Benin. Shugaban mulkin soji na Nijar sun ƙaddamar da wani babban bututun man fetur da zai riƙa tura ɗanyen mai daga ƙasar zuwa wato jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato gidan talabijin na ƙasar na cewa aikin, wanda ke da tsawon kusan kilomita 2,000, zai baiwa Nijar damar sayar da ɗanyen man fetur da take haƙowa a kasuwannin duniya a karon farko ta hanyar amfani da mashigar ruwan Seme da ke wato jamhuriyar ta Benin. An gudanar da bikin ƙaddamar da aikin cibiyar haƙo man fetur ta Agadem mai nisan kilomita 1,700 daga Yamai, babban birnin ƙasar. Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce za a yi amfani da kuɗin da aka samu daga cinikin man fetur ɗin don tabbatar da tsaro da ci gaban ƙasarmu. Kan iyakan Nijar da jamhuriyar Benin ta kasance a rufe sakamakon jerin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Wakilai daga ma'aikatun makamashin ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda ke nuna goyon bayansu ga sabuwar gwamnatin sojin Nijar sun halarci bikin ƙaddamar da aikin. An tsara kammala aikin a shekarar 2022, to amma annobar corona ta haddasa jinkirin aikin, kamar yadda masu gudanar da aikin suka shaidawa wato kamfanin dillancin labarai na AFP. Kamfanin man fetur na ƙasar China wato CNPC shine ke aikin haƙo man. Gwamnatin Nijar ta ce aikin ya laƙume dala biliyan 6, ciki har da dala biliyan 4 na gina wuraren man da kuma dala biliyan 2.3 na aikin shimfiɗa bututun man. Ta ƙara da cewa wannan aiki zai baiwa ƙasar damar ƙara yawan man da take haƙowa zuwa ganga wato 110,000 a kowace rana, da nufin ƙara shi zuwa 200,000 a kowace rana zuwa shekarar 2026. Ƙasar Nijar, wadda sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula cikin watan Yuli, ta fuskanci jerin zanga-zanga da kiraye-kirayen ficewar sojojin Faransa daga ƙasar Nijar da kuma jerin takunkuman daga ƙungiyar ECOWAS. Sansanin ƙasashen yamma da dama sun yanke tallafin da suke bata. Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa arzikin da ake samu a cikin ƙasar na iya raguwa da kashi 2.3 a wannan shekara matuƙar ba a ɗage mata takunkuman da aka ƙaƙaba mata ba. Har ila yau kuma a rahoto da muka samu daga wato jamhuriyar Nijar, amma a jihar Tillaberi, za ku ji mu da cewa 'yan bindiga sun sace malaman makaranta a jihar Tillaberi. Ƙungiyoyin malaman makaranta a jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka afkawa wata makarantar boko suka yi awon gaba da malamai biyu a wani ƙauyen wato jihar Tillaberi. Jami'an tsaron gundumar wato Makalondi sun bi sahun maharan da nufin ƙwato waɗannan malamai, sai dai kawo yanzu ba a gano inda aka shiga da su ba, kamar yadda za ku ji mu da wakili ya haɗa mana rahoto kan wannan ibtila'in da ya faɗa waɗannan malamai a jihar Tillaberi.
Na wato jamhuriyar ta Nijar.
A yammacin jiya Laraba 1 ga watan Nuwamba ne labarin satar malaman makaranta biyu ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, duk da cewa lamarin ya wakana ne tun a ranar Juma'ar da ta gabata a wani ƙauyen ƙaramar hukumar Makalondi da ke ɓangaren da jihar Tilaberi ke iyaka da Burkina Faso. Wani malamin da ke karantarwa a karkarar da abin ya faru, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya zayyana yadda aka yi.
Haka ne, abun nan ya faru cikin Makalondi ma za a ce, tunda sunan garin Bankata ake cewa, sakankanin shi da Makalondi ma bai kai kilo guda ba. Malaman makaranta dai maza biyu ne an ka tai da su. Kuma ran Juma'a ne sakankanin karhe 8 da zuwa karhe 8 da minti 15. Jami'an tsaro da sun ka samu labari da cikin gaggawa sun ka zo sun ka bi mutanen nan, sun ka je farautar su. To Allah ya sa dai muna nan dai muna jiro.
Yankin Tilaberi na daga cikin yankunan da matsalolin tsaro ke shafar sha'anin ilimi a Nijar yau shekaru akalla 8 a sanadiyar aika-aikar 'yan ta'addan yankin Sahel. Sabili kenan uwar ƙungiyar SYNACEB ta malaman kwantaragi ta ƙasa, a ta bakin mataimakin sakataren ta Lawali Garba, ta buƙaci hukumomi su gaggauta ɗaukan matakan da za su ba da damar ɗorewar karatu.
Makulundi gunduma ce har kwamsiriya gare su, duk na a matsu su duka a nan Makulundi kenan mushinni za su ji su akwai tsaro. Yaran ba san irin dubarar da za a yi a tattaro su a kawo su nan a musu lakwal ta zama wadda a nan za a ciyar da su, amma a bar su cikin wannan dazuka, 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana. Gaskiya wannan al'amarin mu ba mu yarda shi ba. Muna jan hankalin hukumomi CNSP duk abin da za su yi su yi saboda mu ga abokanmu suna da tsaro cikin aikin da suke yi.
Shugaban ma'aikata a ofishin ministan ilimi da mataimakin magatakardar ministan da muka tuntuɓa domin jin matsayin hukumomi a game da batun sace waɗannan malamai ba su ɗaga wayoyinsu ba. To amma bayanai daga reshen ƙungiyar malaman kwantaragi a gundumar Makalondi sun ce mahukunta na bin diddigin lamarin.
Mutanen nan da aka tai da su, ministan mu na malaman makaranta ta kira 'yan uwansu ta yi musu jaje. Allah ya kare kiyayewa. Abun nan ya ma mutane daɗi sosai. Minista ta kirayo kuma jami'an tsaro ma mutane sun ji daɗin su.
Koma bayan sha'anin ilimi wata matsala ce da masana a wannan fanni ke ɗauka a matsayin wata babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaban al'umma. Kasancewar illolin abin na shafar makomar yara da 'yan magana ke kira manyan gobe. A baya hukumomin Nijar da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun bullo da wani tsarin cibiyoyin karatu na musamman da ke tattara yaran garuruwa da dama a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, waɗanda suka haɗa da Difa, Tawa, Tilaberi da Maraɗi.
Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, a inda kuka ji mu da wato rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan iftila'in da ya faɗa wa malaman makaranta a jihar Tilaberi a jamhuriyar Nijar. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, kuma hakan nasara ce a gare mu. Mun gode, bisalam.